Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wannan dandali na Na Ji Na Gani daga babban zauren taron ƙasa da ƙasa da ke birnin tarayya Abuja, inda ɗazu-ɗazun nan shugaban hukumar zaɓe Farfesa Mahmud Yakubu ya miƙa takardar shaidar zaɓen Bola Tinubu a matsayin sabon shugaban ƙasa da kuma mataimakinsa Kashim Shettima a matsayin zaɓaɓɓen mataimaki. To, ɗaya daga cikin waɗanda suka ji suka gani da ya yi takakkiya tun daga Jamhuriyar Nijar shine abokin aikinmu Yusuf Mamman, wanda nake tare da shi a halin yanzu. Ka ji ka gani, ya kaga zaɓen Najeriya? Kowane zaɓe kana zuwa a Najeriya, me ka gani da ya bambanta wannan?
Abin da na gani ya bambanta, Grace, a wannan karo shine rashin yawan tashi-tashi hankula. Waɗancan duka da aka yi, zaka ji a ce an ɗauki akwatin zaɓe an gudu ko an kai wa jami'an zaɓe hari. Lalle an yi a wannan ɗin ma, amma bai kai yawan waɗanda aka yi ba a waɗancan shekaru na baya. Don tun 2003, wato 2003, na soma zuwa zaɓe a nan Najeriya, duk zaɓen da za a yi na kan zo. To wannan abin shine bani mamaki. Kin san akwai wani abin da mutane ba su sani ba daga ƙasar mu Niger. Idan an ce zaka zo Najeriya, ko kudu ko nan ma arewa, wasu cewa suka kai zaka je inda za a kashe ka. An ɗauka da ka shigo Najeriya kawai kashe ka za a yi. Wai akwai 'yan ta'adda, akwai 'yan fashi masu ɗaukar mutum su ce a biya kuɗin fansa, akwai mi. Ko wannan tafiyar da ni, akwai waɗanda suka ce, ya za ka kai kanka inda za ka halaka kanka, ƙasar da ba ta da tsaro, ba ta da menene menene. To wannan abubuwan ya kamata su waɗannan shugabanni na Najeriya su riƙa sanin abin da ake faɗi ma Najeriya. Kamar wanda bai taɓa zuwa Najeriya ba sai ya ɗauka kamar da ya shigo kawai kashe shi za a yi, alhali ba haka ba ne. Ni a shekara nawa dama kuma na yi zaman kawo motoci a nan ƙasar ina sayarwa, babu inda ban sani ba cikin lungunan tarayyar Najeriya. Saboda haka mutane su daina ɗaukar Najeriya kamar wata lahira ce idan suka zo. Ba haka nan ba ne. Sai ka shiga wurin da wannan abun zai same ka, zai same ka. Lalle akwai rashin tsaro, tunda yanzu a shekara 6 ban bi hanyar Kaduna Abuja ba, sai dai in na ɗauko jirgi in zo, idan na ƙara abin da nake kuma in ɗauki jirgi na koma. To kin ga kamar yanzu wannan hanyar da aka kashe ta Abuja zuwa Kaduna, ƙauyukan nan da ke samun kuɗaɗe na motocin da ke tsayawa ana cinikayya ana menene, abin da suka noma, kyaga koma baya ne ga waɗannan ƙauyuka, saboda yanzu wurin ya zama kufai. Akwai ƙauyuka da dama saboda kai hare-hare da ake babu mutane. To alhamdulillahi, duk da waɗannan hare-hare da ake yawan kaiwa, an yi zaɓen nan, 'yan takara, 'yan siyasa sun yi yawata ko ina sun tallata wato takararsu, babu wani damuwa, ba mu ji wani abu dai in dai ba abin da ba a rasa ba nan zuwa can. Shine abin da ya bani mamaki a bana game da wannan zaɓe da aka yi. Kuma shi jawabin da wannan shugaba, sabon shugaban ƙasa ya yi na cewa kira ga matasa da a taimaka musu, ya ce wata ran ma mace na iya ta zama
Kila da ni yake.
Tana iya ta zama shugaban ƙasa. Wannan yana yiwa, tunda matan aidan suna ga kamar mazan sun fi su abin nan, inda su ma suna yunƙurowa sosai, to da wata rani na san da ba nan ba da jimawa ba za mu zo tara a ce an zaɓi wata Grace Abdu Alheri a matsayin shugabar tarayyar Najeriya. To wannan kira da ya ce kuma waɗanda suka sha kayi a zaɓen, ƙasar su ce Najeriya, su zo, ƙofa buɗe take, su shiga a yi aiki tare gaba ɗaya don ciyar da ƙasa gaba. Saboda bai yiwuwa a ce da an zaɓe ka a zaɓe yanzu, a'a, wanda kuka yi adawa da shi shikenan. A'a, yanzu kai uba ne na kowa duk a cikin ƙasa, da wanda ya adawa da wanda ya takara da kai da wanda bai ba, duka kana haɗa mutane ne, sannan ne ake samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa.
To ni da na shigo, tun da na shigo ƙasar nan, Alhaji Yusuf, nake ta neman ganin sabon naira na ma da ido na ban ganta ba, sai kawai ga ka fito Jamhuriyar Nijar da sababbin nerori.
Eh, gaskiya mu can akwai su, har ya mai akwai su wajen 'yan canji a bakin boda, kuma da Magaran, Maraɗi, duka akwai su. Amma in kika ce kina son a baki tsohon naira, kamar kika ba da jika 10, za a baki wajen 11,000. Amma in kika ce sabon naira za a baki 8,000 ba metin, za a baki 7,800. Kin ga kenan suna karya ta wajen 3,000 da wani abu suke ci riba. Wannan ita sabon naira akwai ta gaskiya a Nijar, a bakin boda da cikin tasha na motoci duka, ga ta nan barjar ko ina inda kana so, sai dai idan ka ce ko yayi ma tsada, wannan kuma ruwanka.
To idan za ka kwatanta demokradiyyar Jamhuriyar Nijar da demokradiyya da bisa ga yadda kake ta gani ka kuma ke ji a matsayinka na ɗan jarida, menene ya bambanta kuma menene za su iya koya daga juna?
Eh to, ni bambancin da na gani a nan, kamar lokacin da ake ba da sakamakon zaɓen nan, shi shugaban hukumar zaɓe yana cewa in dan wata jiha ta faɗi sakamakonta, sai ya ce cikin waɗannan agent agent na jam'iyyu akwai mai magana. A wajenmu ba a yin wannan. A wajenmu in kana da korafi za ka rubuta a rubuce a takarda ka ba hukumar zaɓe, ko in ƙara za ka kai, ko ka kira 'yan jaridu na rediyoyi masu zaman kansu ka yi bayani, ka ce baka yarda da kaza da kaza ba. To sai ni ga nan su ba haka ba ne. Kuma kamar wannan Dino Melayen nan da na ga ya tashi yana ta zabure-zabure, idan wajenmu ne kawai sai dai 'yan sanda sun fita da kai, sai dai a ƙare lissafin ƙuri'un ba da kai ba. To kin ga bambancin da na gani, kamar nan ana baiwa mutane 'yanci su yi wasu abubuwa fiye da wajajenmu. Wajajenmu kuma abin da hukumar zaɓe ta faɗa, ko ka yarda ko ka yarda, haka ne, amma baka da 'yancin ka zo kana faɗa ma shugaban hukumar zaɓe maganganu ko ka zage shi ko ka yi wani abu. Shine bambancin da na gani tsakanin ƙasashen biyu a wannan ɓangaren.
Ɗazu kafin mu shigo nan nake jin mai sharhi daga ƙasar Ghana yana nuna bambancin tsarin zaɓe a ƙasar Ghana, inda suke nuni da cewa ita hukumar zaɓe a ƙasar Ghana hukuma ce ainihi mai zaman kanta, kana jami'an sa ido a zaɓe ma, jami'an tsaro jami'ai ne masu zaman kansu, ba irin 'yan sandan. Ya dai ya bayyana tsare-tsare da suke da su na ƙasar Ghana da suka bambanta da Najeriya da ya sa dimokuraɗiyya ke nasara. Ya haka lamarin yake a Najeriya da kuma can bisa ga
Eh to, a Nijar ma haka ne. Hukumar zaɓe an ce mai zaman mai 'yancin kanta, wato wani ba zai zo ya cilasta mata ta yi wani abu ba. Idan kana da korafi ko wani koke da ka kai, za su duba su gani, daga baya ka ga an canza wani abu, amma ba wai ka zo ka ce za ka ɗauki wani jami'in hukumar zaɓe ka ci mai mutunci ko ka wulaƙanta shi ko ka yi masa wani abu ba.
A jamhuriyar Nijar yana yiwuwa misali hukumar zaɓe ta yi abin da gwamnati mai mulki take so, ko kuma tana yin gaban ainihin gaban kanta, mai zaman kanta ce?
Eh, akwai abubuwan da suke dan kansu, akwai wanda kuma dole abin da gwamnati ta ce su yi shine suke. Ai gwamnati ta naɗa su kenan, abin da gwamnati take so dole ne za su yi shi, amma dai suna kakkare wasu abubuwan kar a fahimta a gane a ce. Amma duk inda hukumar zaɓe take ta kowace ƙasa ma, ai gwamnati ce ta kafa ta, kuma gwamnatin nan za ta yi wa aiki. Abin da ni na sani kenan, ko ina wannan tsari a nan Afirka ba yiwuwa a ce hukumar zaɓe ta yi abu dan gaban kanta wai dan an ba ta yanci. A'a, gwamnatin da ke cin wannan ita za ta ca ga abin da take so, ga abin da take so shine kuma hukumar zaɓen shi za ta yi.
To da wannan kuma za mu dasa aya a wannan hira a wannan zaure a cikamakon rahotanni da muka ɗauko muku a wannan zaɓe da aka gudanar shekara ta 2023 na zaɓen majalisun tarayya da kuma na shugaban ƙasa daga nan babban zauren taro na ƙasa da ƙasa a birnin tarayya Abuja. A madadin shi bakon namu Iso Mamman daga jamhuriyar Nijar, Nasiru Adamu El-Hikaya abokin aiki, Benjamin Gawan da yake bisa na'ura, alheri a madadin dukkan wakilanmu a birnin tarayya Abuja a duk faɗin Najeriya nake muku fata alheri. Salamu alaikum.